Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shirin Mu Leƙa Mu Gani TV, al'ummar Nijar. ‘Yan uwa masu albarka, mata da maza da suke biye da mu a cikin wannan shiri, muna ma kowa fatan alkhairi. Ƙasarmu muna roƙo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kare muna ita, gabar da yamma, kudu da arewacin Nijar. Allah Tabaraka wa Ta'ala, samaniya da ƙasar Nijar, Ubangiji Allah ka kare muna ƙasarmu da kariyarka. Al'umma annabi, al'ummar Nijar, ‘yan uwa masu albarka, muna roƙo ga Allah mai kowa mai komai shi kare muna shugabanmu da abokanan aikinsa. Masoya Nijar, Ubangiji Allah ka ƙara muna son ƙasarmu kuma ka kare muna shugaban ƙasarmu Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tiani da maƙarrabansa da dukkan wani nau'i na jami'an tsaron ƙasarmu. Ubangiji Allah ka ƙara ba su nasara bisa ga kan ɗauki da suke ma al'ummarmu, inda duk an hango wata hitina ta 'yan ta'adda tana son motsawa, kai tsaye sukan kai ziyara ga wannan wurin kuma su gyara komai ya tafi daidai, su yi maganin munafukan Allah. Domin ɗan ta'adda babu shi cikin masoya Allah, babu shi cikin waɗanda Allah ke karɓar ibada su, saboda kan kansu ba su samu natsuwar da za su yi bautar Allah ba, illa bautar shan ƙwayoyi da Allah ya mallaka musu a rayuwarsu. Ba su da wani abun da ya wuce wannan. Babu addini a zukatansu. Ubangiji Allah ka wargaza ɗan ta'adda da masu kama musu da masu goyon bayan ɓarnar da 'yan ta'adda suke yi cikin ƙasanmu a kowane lokaci. Allah ka gama da su cikin waɗanda za ka ruguzawa. Allah ka hana musu jin daɗin rayuwarsu ta duniya da lahirarsu. Ubangiji Allah ka gaggauta sako musu da bala'o'i iri-iri wanda suke ba su san daga ina suke fito musu ba, ya rabbul alamin. Allah muna roƙo gare kai, kace bayunka su roƙe ka. Allah muna so ka ba mu kariya ga ƙasanmu, kowane sashe na ƙasanmu, Ubangiji Allah, cikin ƙasa da samaniyar ta hadda ƙasa kuma da dangogin nau'in gefen ƙasanmu, ma'ana kusurwoyinta guda huɗu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ka ba mu kwanciyar hankali da waɗanda an maƙwabtanmu a cikin ƙasashen da muke suke zagaye da ƙasanmu. Albarka annabi da alkur'ani, Allah ka kawo mana mafita a rayuwa. Allah kada ka jarabce mu da hitintunnun rashin zaman lafiya a zama tare. Muna roƙonka wannan, Allah kai ne kace kana iya komai, muna roƙo gare ka kai mana shi ya Allah. Al'umma masu albarka, al'ummar Nijar, za mu yi magana yau akan abin da ya shahi rayuwarmu da zamantakewarmu da yanda an ka san mu da haɗin kai mu al'ummar Nijar ta kowane sashe an ka same mu ana samun mu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya al'ummar Nijar. A shirin mu na Mu Leƙa Mu Gani TV za mu yi bayani ne akan wani abu da yake faruwa kuma jami'an tsaro da jami'an ƙasanmu, shugabannin ƙasanmu suke ƙoƙarin su daidaita al'amarin, kuma alhamdulillahi daidaita zai yi, saboda inda duk an ka ce an saki hanya kuma an ka samu mai maido mutane akan wannan hanya, sai a yi ma Allah godiya. To Allah muna yi maka godiya da ka ba mu jagora mai zurhin tunani da abokanan aiki su ma masu zurhin tunani, ma'ana jagoran ƙasa, shugaban ƙasa Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tiani. Wannan bayani za mu yi a ƙarƙashin jagorancin ministar na ƙasa ne, abubuwan da suke gudana tsakanin hakimai da sarakuna. ‘Yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar, hakimi kowa ya sani matsayin shi hakimi ne. Sarki kuma kowa ya sani matsayin shi shine sarki. Kuma hakimai a ƙa'ida kamar yadda mun ka taso mun ka gani, hakimai suna ƙarƙashin sarakuna ne, ba suna cin gashin kansu ba da kansu ba. A'a, sarakuna ne suke jagorancin tafiyar da abubuwan da suke a cikin garuruwan da suke jagoranci. To alhamdulillahi yan uwa masu albarka, sai muka fara wayuwar gari muna hango wani abun da ake yi tun mulkin da an kai ma ƙasanmu irin na mulkin mallaka, wanda shike kowa ana iya a bashi wani matsayin da zai taka mai wani matsayi. Ka gani ba shi da kyau. Tsarin mu a tsarin ƙasanmu, sarakuna su ne uwayen ƙasa kuma su hakimai suke biye da su, suna kuma aiki a ƙarƙashin sarakuna su hakimai. To yau sai muka wayi gari ƙasanmu sai an ka fara samun wasu sarakuna suna da matsala tsakaninsu da hakimai. An ka fara samun kuma hakimai suna da matsala akan tafiyar da aikin da an nasu, suna shiga wuce gona da iri za a cewa. Hakimi dogari ba nashi ba ne a matsayin mu yadda mun san zamantakewa ta taso a ƙasarmu gwargwadon shekarun da Allah ya ba mu. Akwai baƙi daga cikin hakimai, ma'ana baƙon hakimi wanda shike ɗori a zane, don akwai su wanda suke ma ba gado suka yi ba, domin ita hakimtaka da sarauta a masaniyar da mun ka sani suna bin gado ne. To sai mun ka zamo yanzu kuma abubuwa suna sakin hanya ba kamar yadda sun ka taso ba.
Kuma shi hakimi bai kamata yau a ce a ga hakimi ne wannan ba, amma wai kuma dogari gare. Saboda Allah mu yi ma kanunmu adalci, al'ummar Nijar. Ministra na cikin gida, wannan mataki da sun ka ɗauka suka fitar da wannan sanarwa da wannan takarda wadda ta ƙumshi kashe daga hakiman da suke wuce gona da iri. Wallahi mu dai a namu hange, ba mu san na wasu ba, wallahi sun yi daidai. Kuma haka ake son mulki, in dai an ce an samu ‘yanci, to kowane ɗigo a ɗora shi inda ya dace da shi akan baƙin da ake karanta shi. Don haka alhamdulillahi sarakunanmu da hakimanmu, abin da Nijar take buƙata da ku yi ma ƙasa aiki, kuma kowa shi san aikin da an nashi. Hakimi hakikanin gaskiya, a sanin mu da masaniyar da muke da ita akan sha'anin sarauta, hakimi yana ƙarƙashin sarki ne. Amma yau sai aka wayi gari har ana samun wasu hakiman da suke ɗaukar kansu matsayin sarakuna, su zartar da abubuwan da ma sarakunan su ma ba su da labarin shi. Don haka al'ummar mu ta Nijar, ƙasar mu ba za mu taɓa yarda ta wargaje ba ta wata hanya wadda ba mu santa ba. Da haka matakin da gwamnati ta ɗauka akan hakimai, wallahi ni a nau hange, ban san na sauran ba. Ina ga bisa hanya yake, kuma gyara ne ake yi domin ƙasar mu ta zamo daidai, kuma al'umma kowa shi san abun da a aikinsa. Ba ka barin aikin ka ka zo ka hau aikin wani. Domin akwai abubuwa da yawa gaskiya wasu hakimai suna yin su kamar su sun yi sarakuna ma daraja suke gani, kuma ba haka ba ne. Abun kowa na da na gaba da shi. Don haka al'ummar Nijar a sa idanu kuma a daidaita al'umura kamar yadda ministar na cikin gida sun ka gabatar da wannan sanarwa ta cewar hakimai su san aikin da an nasu, sarakuna ma su ma su san aikin da an nasu. Tunda kaga yau sarki bai tashi shi hau matsayin préfet ya ce shi ne zai yi aikin préfet, to ya za a yi kai mai gari ka ɗauki matsayin sarki ka ɗora ma kanka? Domin akwai su cikin Nijar. Akwai waɗanda suke wani tunanin suna tinƙaho da wani matsayi da wani ko wata take da shi, wanda in sun yi wani abu ba wanda iya musu magana. A'a, ita a masarauta ana bin komai a ƙa'idar shi ne, kuma ana bin tafarkin da ƙasa ta taso da shi. Kada hakimai su sa kansu ramin da ba nasu ba ne, domin kowane ɗan adam akwai gurbin da suke zuwa shi zaune, kuma a girmama shi a mazaunin da yake. Amma kada mutumin da baka kai ga matsayi ba ka zo ka ce kai wannan matsayin za ka yi aiki a kan shi. Da haka al'ummar mu ta Nijar, muna kira gare mu, ƙasar nan tamu, shugabannin nan namu haɗin kan ƙasa suke buƙata, ba wargaza ta ba. Haɗin kan ƙasa ake buƙata. Don hakan nan hakimai ku san abin da a daidai da ku, kuma ku bar sarakuna su ma su yi abin da a daidai da su. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala haka ya shimfiɗa shugabanci, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, kowa shi na tafiya gwargwadon matsayin shi. Idan akwai wani labari wanda zaka ba da kai hakimi, da kanka zaka tashi ka je gidan wajen sarki ka bashi shi, kuma sai ka koma. Amma ba sai a ce yau hakimi za a same shi har yana da dogari ba. Fi sabilillahi mu yi ma kanmu adalci. To ina sarautar take kenan? Kuma su shugabanni na gargajiyan nan, dukkan abubuwan da suke faruwa cikin ƙasa fa wani lokaci su ne ya kamata a bincika, kaka an kai abu kaza ya faru a wuri kaza ba mu da labarin shi. Jami'an tsaro suna nan suna jiran rahotanni masu kyau daga al'ummar mu, shugabannin karkara da kuma wakilan al'umma. Don hakan nan ita Nijar dai gyara take buƙata, kuma ana kan gyara, kuma ana ta gyaran. Shugabanni na iyakar ƙoƙarin su domin su ga sun kwantar ma al'umma da hankali. Nan za mu tsaya a ɓangaren abin da shahi hakimtaka. To za mu shiga ɗan guntun shiri kaɗan wanda shiga za mu yi magana ne akan abin da ya wajiba gare mu mu 'yan Nijar duk inda muke zaune a duniya, mu ankarar da 'yan uwanmu 'yan Nijar da suke a cikin wannan lokaci mai albarka na lokacin noma da kuma ruwan sama da suke sauka. Garuruwa a kiyayi barin gotoci ba tare da an kula da su ba. Wuraren da ake zubar da shara a yi la'akari da cewar ba hanyar ruwa ba ce. Domin wani lokaci idan ruwan suka zo shara ta yi tuli ta cika wannan wurin, to ha ruwa sama za su hau kuma za su shiga cikin gidajen mutane. Saboda wani abu mutum na yin shi shina ganin kamar kyautatawa ne yake, kuma ɓarna ce yake yi. Shara tana da tanadin da an kai mata, akwai inda ya kamata a zuba ta, akwai inda ya kamata kuma a kula da ita har a kwashe ta. Don hakan nan 'yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar, ruwa fa na kamar yadda muka faɗi wannan shiri namu da ya wuce cewar ba shawara suke ba in sun sauko da inda za su bi ba, domin su ruwa suna bi hanyar da sun san ita ce a hanyar su.
Kuma al'umma ba gidaje za a ta yi barkatai ba haka kurum, babu tsari, babu hanyar ruwa, sai ga mutum ya sai babban hili, amma hanyar ruwa da zai hidda sai shi ke hidda ta. Ruwa su zo su yi ta yin mutane ɓanna, ka kashe miliyuka, sai ka samu gidanka tsamo tsamo cikin tsumbul cikin ruwa waɗanda suke kai kan kanka ruwa har sun kusan gaba ma a gare ka, ka rasa dukiyarka, ka rasa kuma gida. Dan hakan nan su hanyar ruwa wajibi ce gare mu al'ummar Nijar. Hanyar ruwa wajibi ce a yi musu hanya wadda za su wuce a samu sauƙi, saboda inondation nan wani lokaci takan ɗau rayuka, wani lokaci takan karya mutane, wani lokaci abubuwa sukan dagule. Da haka yan uwa masu albarka, muna roƙo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ruwan sama masu albarka wanda za a samu cimaka ta dabbobi da kuma al'ummar mu na ƙasar mu ta Nijar, wanda zai wadace mu. Yan uwa, a nan za mu dakata a wannan shiri namu mai albarka da muke yi domin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar, wato mobilisation kenan ko sensibilisation ɗin al'umma, domin mu duk abin da muka ga zai cuta ma ƙasar nan, wallahi sai mun yi magana, saboda ita ce a gaban mu kuma ita muke so, muna kishin ta, kuma ba mu son abin da ya damu ƙasar mu ta hanyar cewar a cutar ma ƙasar mu muna ji muna gani. Allah shi kare mu na ƙasar mu gabar da yamma, kudu da arewa. Jami'an tsaron mu Allah ya tsare mu su, ya ba su nasara akan kowane action da za su yi na motsin da za su gani 'yan ta'adda sun yi. Allah shi ba jami'an tsaron mu nasara mai ƙarfi kuma maɗaukakiya a cikin nasarori. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu leƙa mu gani TV, muna ci gaba da kawo muku abubuwan da sun kawashi ba kuma Allah ya ɗora muna su a kanunmu domin mu sanar da al'ummar mu ta Nijar domin a yi hankali. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.